Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gudun gara kashi na 5. Ji nake yi kamar kar na tafi. Ƙarfe 5 kuwa sai gashi ya zo. Ummanmu ta haɗo min 'yan kayan tsaraba ta bani. Sannan ta kuma min nasiha sannan na fito. Fati ce ta rako ni har waje. Sai da ta ga na shiga mota ya ja sannan ta juya ciki. Haka na tafi cike da kewarsu. Dan ma Umma ta min alƙawarin zuwa cikin satin nan. Ita ma kuma Fati ta ce min duk sati 2 za ta ke kawo min ziyara. Ko bayan isar mu gida ban yi wani girki ba. Dan da muka yi na dare ya taho mana da shi. Wanka kawai muka yi zaman hutawa. Muna ɗan taɓa fira kafin a kira sallar magariba. Yau babbar baƙuwa ne, wato babbar ƙawata Aisha, ta kawo min ziyara. Kusa har na fi murna ma da ganin ta akan Zai. Ko da na fi jimawa ba mu haɗu ba ne ba akan ita Zai ɗin oho. Kallonta kawai nake yadda ta yi kyau, jikinta ya murje ta yi bulbul abinta, domin ita ta ƙibar ba irin tawa bace ba. Kallonta ne bayan na gama kawo mata abubuwan ci na ci. Yayi amarsu, irin wannan kyawu haka? Na ce cike da zolaya. Murmushi tai tana faɗin, ke da kin fiye tsokana. Ina kin yake? Ai ke ce kika yi kyau sosai. Kin zama yar lukuta. Yanzu ba kowa ne idan ya ganki fa zai gane ki ba. Na ɗan yi kwafa kawai tuno wani abu da na yi sannan na ce, ban da zagi dai. Ni ya ƙibar bata min kyau ba. Ke kuwa ga ta ƙibar nan ta bi jikinki, kin yi shar da ke? Ban jikinta ta da kallo sannan ta ce, wai shar da ni. Ni ban ga wata ƙiba da ni ba. Ni da ma na san jikina ba na ƙiba ba ne ba. A haka zan zauna. Ke kuwa gashi nan kin yi fresh, kin kuma zama hamshaƙiya. Ta ƙarasa tana dariya, ba na son wulaƙanci. Ko ki tsokana tawa za ki fara. Na ce ina ɓata rai. Haba dai. Ya za na tsokane ki? Allah da gaske kin zama wata hajiya, kin kyau abinki. Ko da mun samu rabo ne. Sai lokacin na tuna da magana wani ciki ma ni, domin na manta. Shi wani ina son tuno abin da ke sawa a gani da ciki ko babu. Shi na da cikin ma ko ba ni da shi. Gani na tafi tunanin da tafa min hannu a fuskata. Da kallon na ne kanta ina ƙaƙalon murmushi na ce, haba dai, ai ke cike kalan masu ciki ba ni ba. Ai kuwa biki ƙarya ba, domin ina da ciki kusan wata 2 ma kenan. Ta faɗa da sauri na matsa kusa da ita, da Allah da gaske. Kai ta gida min alamin i, ki ce mun kusa samun ɗa. Na ce cike da ɗoki, ina murna. Haka muka dinga fira da ita. Sai bayan ta yi sallar la'asar sannan ta tafi. Bayan na dawo daga kakata, na soma yin abin da zan yi cike da walwala, don ba ƙaramin daɗin cikin da ta ce tana da shi na yi ba. Domin ni kam ba dai son yara ba. Ko bayan dawowar shi ya lura ina cikin farin ciki. Ko da ya tambaye ni ban ɓoye masa komai ba. Dariya kawai da faɗin, ke ma Allah ya baki. Na amsa da amin. Haka zaman namu ya ci gaba da tafiya. Tun na koma shan magani na saka ƙiba, ganin kamar na fara raguwa. Daɗin daɗawa kuma da na ji ya ce ƙibar ta min kyau. Ga kuma Aisha ita ma ta yi ƙiba abinta. Sannan kuma ta ƙi abin da nake yi a farko, sannan ta zo kuma ta ce na yi kyau. Ga kalan da ummarmu daga tana yi mini, ya kuma tabbatar min da ƙibar tawa ta kwanta mata da hankali. Tunda ta lura ina cikin kwanciyar hankali domin ta gani a jikina. Sai dai har yanzu ban bari ya gani ba, sai dai na yi amfani da shi a ɓoye domin yanzu ƙiri-ƙiri ina ji ina gani yana na shafa maina wanda muka sayo ni da Zai tun kafin bikina. Wato lokacin ya shigo ya tarar da ni na fito daga wanka ina shafa man. Ƙarasuwa ya ɗauki man yana dubawa. Take ya haɗe fuska da tambayar wannan man fa. Na ce masa nawa ne. Sai ku ya ce, ina mayukan da na zuba miki a lefe? Dama wannan man ki amfani da shi ban taɓa sani ba. Na san ki sana menene, amma bari na ƙara tuna miki. Wannan man fa na bleaching ne kuma mai ƙarfi ne. Kin san ko allura nan suke yi a ciki? Na fiddo ido na ce, wace allura? Harara ta yi kafin ya ce, allura suka haske mana. To idan baki sani baki sani daga yau. Allura ake yi a cikin man naku. Shine kuna fara shafawa kuke yin wannan mahaukacin farin. Ke yanzu me ya kai ki? Da hasken ki daidai misali da Allah ya baki. Amma shine sai kin ƙara da mai? Wa ya baki wannan gurguwar shawara? Shiru ne ina ayyana. To yanzu fararen ma sun fi shafa man. Kuma ba zan iya ce masa ji bace ba. Kuma ba zan iya ce masa zai bace. Don ba ƙaramin aikin shi ba ne ba. Ya hana ta zuwa gidan ma gaba ɗaya. Dan da ma can ba shiri yake yi da ita ba. Ya fi saka wa Aisha fuska wai ta fi ta hankali a cewar shi. Magana shi ta dawo da ni. Na karɓe man kuma ko da wasa kan na kuma ganin cikin shafa irin wannan man. Ga mayukan ki nan lefe su ba su da wata illa domin da kaina ma na zaɓo su. Ku duk abin da zai muku illa a jiki shi kuka fi saboda son ƙyale-ƙyale. Shi wannan man ba ku san illar da yake yi wa fata ba. Idan ya bi jiki fa fata ba ta ɗinkuwa.
Ko ciwo mutum ya ji ba zai yi a masa ɗinki ba. Haka da ya dinga min faɗa, daga nan kuma ya fice da man a hannun shi. Dole na lalubo wani cikin akwatuna na soma amfani da shi. Sai dai bai karɓe ni ba, domin na ga na soma yin duhu. Na zata zai yi magana duhun da nai na fake da shi, sai na ga bai yi ba. Hakan ya sanya na share ni ma. Yau muna zaune a falon ni da shi, wani Indian fim muke kallo. Magana nake yi masa, amma sai na gaba ɗaya hankalin shi na kan jarumin da ya ɗauki budurwar tashi sharak yana juyi da ita kamar wanda ya ɗau tsinke. Kafin kuma ya dire ta yana wulwula ta a hannun shi suna waƙa. Duk inda ya so juyawa na yake juyawa kamar ƙaramin yarinya. Karaf kunnuwa na suka tsinkayo mini abin da yake cewa. Haba, me ake da mace mai ƙiba? Duk fa wannan ya shafal da ita, babu wata ƙiba, babu wata ƙiba, balle ta yi nauyi. Duk inda ya so juyawa da ita yake yi. Wani ai goya ta ma sai kai. Haka nake son auren mace mara jiki. Ko ina da jikin nima, balle nima bani da jikin. Haka nake kamar jarumin nan. Haba malam, yanzu da ita ma haka take, ai tashi zan ina kwaikwayon gurin nan muna yi ni da ita a cikin falon nan. Jijjige soket ɗin kallon da nai ya maido da shi daidai. Ido yanzu ba mini, ni ko nitsi ina ta huci a kan shi kamar kumurci, domin san kukan ya ƙi zuwa. Idanuwa na sun ƙeƙashe, duk da ina jin zafin abin a raina. Maganganun shi kawai ke ta min yawo a ka. Shi ma ɗan tsorace tashi zaune yana kama baki. Jiyawa ne na shige ɗakin na banko ƙofar da ƙarfi. Ina juyo sanda ya shigo ɗakin yana faɗin inna lillahi. Ina jiyo shi sanda zan shigo ɗakin yana faɗin inna lillahi. Kar dai magana da na yi a zuciyata ta fito fili ta ji, idan kuwa haka ne na ɓaro kaina ruwa. Ina jin shi da ƙarasa shigewa ciki na kulle. Da ƙofar na jingina ina rintse idanuwana da ƙarfi. Daga baya sai na nufi wajen kayana na fara haɗowa. Ina zubawa a cikin akwati. Sai na gama haɗa kayan, sannan na saka hijabi na fito a ɗakin janye da akwatin. Har yanzu yana falon. A yana gani na yi saurin tasowa ya iso gare ni. Magana yake mini amma na yi masa banza, ina nufa ƙofar fita. Akwatin ya riƙe yana tambaya ina zan je da daren nan. Idan akwatin ta yi magana, to ni ma na yi. Da na ga ya ƙi saki sai kawai na saka masa na nufi ƙofar fita. Biyo baya na yi yana min magana. Kafin na nufi gate ya sanya shi ƙwalla mai gadi kira da faɗin, kakka bata ta fita a gidan nan. Cikin rawar jiki ya je ya kulle ƙofar. Gana hakan ya sanya na zube a ƙasa. Sai lokacin kuka ya zo min na rushe da shi. Ƙarasowa ya da kusa kusa da ni yana min magana cikin kwantar da murya. Maimakon na amsa sai kawai na tashi na shige ciki da gudu. Don ba ƙaramin zafin abin na ji ba. Ina shiga na shige ɗaki na rufe shi. A nan ƙasa na zauna ina da kuka. Ina jin shi yana ta buga min ƙofa na ƙi motsi har ya gaji ya juya ya tafi. Sai da na ci kuka na na ƙoshi sannan na rarrashi zuciyata na yi shiru. A nan gurin bacci ya kwashe ni. Shi ma ba san da ya je ya kwanta ba. Lokacin da na tashi da safe sai na zuciyata ta yi sanyi. Na san kukan da na yi ne. Babu abin da na fasa na abubuwan da nake a lokacin duk na yi su. Sai da shi ɗin sam na ƙi saka masa fuska. Wasa-wasa sai da na kwashe kwana 3 ina fishi sannan na sauko. Ganin shi ma ya fara dawowa daga rakiyata. Tunda ya yi ban bakin ya yi rarrashin na ƙi saukowa. To yanzu da na ga ya kwashe ni ya watsa a kwandon shara sai na sauko. Haka zaman namu ya ci gaba da gangarawa. Lokaci ɗaya na fara jin kasala. Sai na san bana son yin aiki sai yawan bacci. Ko ina fara aiki sai na ji na gaji. Ga wani ci da na kara yanzu. Dama tuni ci na ya ƙaru amma yanzu ya ninka. Na ci da safe, na ci da rana, na ci da yamma, na ci da dare. Har farkawa nake yi na ci cikin dare. Ni kaina abin ya fara damuna yawan cin da nake yi. Amma babu yadda zan yi idan ban ci ba. Na ta jin yunwa kenan ta dame ni. Shi ma da farko bai gano ba sai daga baya. Kamar yadda na yi zaton ciki ne da farko, shi ma haka yi. Sai dai kuma na ga al'adata ta zo mini. Kuma sai ta dinga rikice mini ba yadda na saba yi ba. Magunguna yake ɗan kawo min ina sha. Yana yawan faɗa min na dinga ƙoƙarin motsa jikina ko don ƙibar da nake da ita. Sai dai duk ƙoƙarina ba na iya aiki mai wahala. Domin idan na dage sai na yi, sai daga ido na har wani rufewa yake yi, ba na gani sosai. Ko da na je gida ma ummanmu ta yi zaton ciki ne da ni. Musamman ganin yadda ƙafafuwa na suka kumbura. Amma ni ma na san ba ni da komai. Shi kanshi na lura rashin samun cikin nawa ya fara damun shi. Amma dai ban tabbatar ba. Tunda ni ba gano inda ya dosa a tashin farko nake yi ba.
Yau muna zaune a falon ya kalle ni, ganin na mimmiƙe ƙafafuwa a ƙasa ya ce, "Wai ciwo suke miki ƙafafuwan ne?" Kai na girgiza na ce, "A'a, ba sa min ciwo, kawai sun kumbura ne. Tafiya ma wani lokacin da ƙyar nake yin ta." Shiru sai can ya ce, "Anya kuwa ba asibiti za mu je na gwada ki ba? Na fi zaton ciki ne da ke fa, domin duk alamomin shi sun bayyana. Gara a gani, idan ma matsala ya samu kike jini sai a san abin yi. Idan ma lalacewa ya sai a gani." Shiru ne domin nima abin da nake tunani kenan. Sai da bana son zuwa asibiti gudun a gano abin da nake ɓoyewa. Musamman da ya kasance shine zai min gwajin. Zama na gyara na ce, "Gaskiya bana tunanin ciki ne, sai dai ko alamun shi. Amma mu bari mu gani dai ko zai tafi gaba ɗaya jinin." Bai ja da yawa bai ce, "To shikenan, na san lura da ya bana son zuwa asibiti ya sanya ya ce haka." Sai na tsinka muryar shi yana faɗin, "Wane ya miki tsannan?" Dan mamasa ne na ce, "Fati ce ta min jiya da ta zo. Ka san sana'ar ta kenan." Kai ya girgiza yana cije leɓe sannan ya ce, "Ƙarin gashi ko?" Ɗagowa ne na kalle shi. Bai kalle ni bai ɗaura da faɗin, "Wallahi mata, da yawan ku ku kuke halakar da kanku. Saboda abubuwa da yawa Ubangiji ya haramta amma sai kun yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya fi gani a cikin wutar jahannama a lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji. Abin da kuke rainawa kuke ɗauka ba komai ba, shi ke kai ku wuta. Yanzu kamar ƙarin gashi kun ɗauke shi ba wani abu ba, kuma yadda shi ado. Bayan hadisi guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan shi. Ya ce Allah ya tsine wa macen da take ƙarin gashi da wasu take feƙe girarta da mai tsaga wushirya. Mene feƙe gira? Wannan gyaran da kuke cewa a yi muku a jikinta, shebin, a rage ta, a kwaskware ta, wai duk dan ta yi kyau. Sai wace ba ta da wushirya, Ubangiji bai yota da ita ba, sai ta je a yi ta ƙoƙarin fito mata da ita, a kan kare a tsage ta. Wallahi duk Ubangiji ya tsine wa macen da take yin wannan. Sannan a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi cewa za a auren wata mace amma ba ta da gashi. Shin za a iya ƙara mata? Mai annabi ya ce? Cewa yi da wacce aka ƙarawa da wacce ta yi ƙarin duk Allah ya tsine musu albarka. Amma gashi nan yanzu mata ɗaɗɗe ne ba kwa ƙarawa. Da can da Brazil aka fara yaudarar ku. Ana cewa igiyar goga ce ake gyara ta a taje ta ta zama haka. Daga baya kuma sai aka shigo muku da wanda kafiran suke sakawa, wato roba attach. Saboda ku dai duk inda abin kyale-kyale yake nan kuka fi kauri, kuma daman shaiɗan shi ke ƙawata muku abu. Duk abin da za a ce haramun ne yin shi sai a gani idan aka yi ai yafi kyau. To shaiɗan ne ke ƙara ƙawata shi, kuma shi ma nasara ai ba ƙaunar mu yake yi ba. Duk abin da zai cutar da mu shi suke kawo mana. To ni dai daga yau kan da kuma ganin wannan abin a kanki, ki yi amfani da wanda Allah ya baki, domin nisan baya burge ni dama. Ita ma kuma ƙanwar taki da take yi ta mayar da shi sana'arta, ki faɗa mata ta duba ta tuba ta daina yin shi domin gudun faɗa cikin tsinuwar Ubangiji. Idan kuma bata daina ba, to kin ga ta sani ta take sanin, sai Ubangiji ya kama ta da hujja da duk sauran ma masu yi ma da duk sauran masu yi ma. Shiru ne kamar ruwa ya cinye ni, domin nasihar ta ratsa ni sosai. Tabbas duk abin da ya faɗa haka ne, ni kaina na san da hakan tun lokacin da muna zuwa Islamiyya, amma sai na manta, yanzu kuwa na tuna, kuma insha Allah ba zan kuma yi ba. Bayan ya gama faɗa min ya tashi ya shige ɗaki, sai daga baya na tashi nima, sakamakon ƙafata da ta kuma tsami na shiga ɗakin nima. Yau da Zee ta zo, da murna ta da ɗoki ta shigo, ni ma na tare ta da murna, ina ta zumuɗin cin abin da ya saka ta farin ciki. Sai da muka nutsu sannan ta fara faɗin, "Ke albishirinki, goro fariƙal." Na ce cike da zumuɗi, "Kin san wancan zuwan nawa na farko na ce miki akwai abin alkhairin da ke tunkaro ni ko? Ma ban faɗa miki ba ko?" Kai na gyaɗa alamin eh, to alhamdulillah ya tabbata. Akwai wani ɗan ƙasar waje da yake yawan bibiyar TikTok ɗina. Komai na saka shi ke fara kalla, kuma ya min duk abin da ake buƙata idan an ɗaura. To ya taɓa biyo ni private ya yi min magana. A haka dai muka fara sabawa da shi, har yake cewa ina burge shi yana sona. Muke ɗan soyayya da shi. Sai kawai kwatsam ya ce min zan iya kawo masa ziyara can ƙasar da yake, domin yana son ya ganni a zahiri. Abin ya zama a bazata, domin a duniya babu abin da nake so irin na gani na je ƙasar waje. Kin san ko filin jirgi ban taɓa zuwa ba? Take na ce masa i zan zo, amma ba ni da kuɗin zuwa. Shi ne ya ce wannan ba matsala ba ce. Zai mini hanyar da zan zo har can ɗin ba tare da ko sisi na ba, kuma zai min manyan kyautuka domin ina burge shi. Kawai sai yake yi mu haɗu ko sau ɗaya ne.
Sannan za a dawo da ni cikin ƙasa ta lafiya. Haka da dinga murna da ɗoki da tambayar yaushe, sai ya ce zai min magana idan komai ya kammala. To yanzu magana da nake yi miki an game min komai, sai magana tafiya kuma. Ta ƙarashe cike da ɗoki da zumuɗi, bakinta ya ƙi.